Ai tun da kika gaya min kika ce in zo, kika ga ban zo ba a lokacin da kike son gani na. Abubuwan nan yana da yawa. Ni ɗin nan kaɗa na ake inda kika san taya mota, yi can in yi can. Duk akan akan ku.
Ikon Allah. Allah sarki, to ai ni baccin ka ce ma sa in taho gidan, wallahi da na zo. To amma sai ka ce min kar in zo. Shi ya sa ma.
Za ki zo gidan ne sau 100 ba lalai ne ki same ni. Saboda lokacin da zan ce miki ki zo gida ki same ni, lokacin ke kanki an ce ki fito ba za ki fito.
To, to muna da yawa kenan.
A'a, inan kin gani in na buɗe miki in na buɗe miki hotunan zawarawa iri daban-daban a nan.
A'a, ba sai ka buɗe, a'a, a'a, ba sai ka buɗe ba. Ai muna yawa.
Kin gan su? Duk ga su nan jira suke a layi suke. To kowace in aka samu daidai irin tata kalar. To yanzu ya hoton?
Ba ai an ɗauka in ka gan shi ma ka san wurin wanda na je?
Yau, yau. A'a.
Nan na je nan tura wurin wani ɗan yaro mai hoton nan ka gani kamar a Ingila.
Ko yaron nan Hadimi Picture.
Eh.
Ai yaron nan kin san wata baturiya ce ta zo Najeriya.
Ai ni ban sani ba.
Daga ziyara zuwa gidan garin kallon eh.
Aka ce min kana ji? Na ta tambaya na ce ina zan samu hoto. Na gani na faɗa.
Da kyau.
Sai aka ce akwai wani faɗan yaro yaro amma fa dai ya daɗe yana da fasahan ɗaukan hoto, wai shi Hadimi. Na je na same shi, yana da kirki.
Hadimi Picture.
Ya ce gyara nan, yin nan, na ce mishi hoto ne na alfarma kuma abin da zan yi da shi kai ma kana da samun lada a ciki.
Ai shi haka shi ma tunda harka ce ta ra'ayi.
Sai ya gano maganan sai ya ce Hajiya kar ki ji komai. Wallahi ya mun hoton bai ma wani caje ni ba.
Ai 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 ku mata mu irin ku da yake Allah ya sa ni ina da psychology a kan ku. Kin gane? Ba mai iya juya ku kamar mai hoto. Kin san kuma dama mutane masu ɗan ƙaramin kai ɗan ƙulɗin na akwai basira.
Akwai basira, akwai basira.
Amma kin ga mutum da ranta neman kai.
Sai a
To yanzu ya ake ciki?
haba ga ba cewa komai.
Ai ni har na ƙosa in ga hoton.
Ya ka gani?
Ai ranka ɗaziya.
To ka gani?
Ai ni ɗin nan da na kalli hoton nan ba dan Allah ya sa na san ki ba. Sai in zaton wata balarabiya ce daga ƙasar Egypt ta yi ɓatan kai a Najeriya.
Wallahi tallahi godiya nake, ba abin da zan ce. To ka san wani abu?
Ban sani ba sai kin faɗa.
Yanzu dai ban so ka ɗauko min ƙananan yara saboda rashin hankali irin nasu.
Haka ne.
So nake ka samo min dattijo wanda ya san ya kamata, ɗan babba dai mai natsuwa mai kulawa. In ka ga mijina wancan mutuwa ya raba ni da shi.
Sarki Allah ji ƙanshi.
Kuma mun yi zama na amana. To ka gani?
Ai mijinki mutumin kirki ne saboda na ji labarin zamantakewar da kuka yi.
Wallahi
Ya ce ko yaji baka taɓa yi ba aka ce na ce ai haka ake so.
sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mai.
Ai ba wanda suka samu ma dama kamar mata. In kuka yi haƙuri ku mata nan da nan za ku je ku aljanna Firdaus.
Gaskiya.
To shikenan. Ai dama ne kowace in ta zo takan ce ga irin zaɓinta.
Eh, gaskiya.
Haka shi ma in bazawaran ya zo zai ce ga zaɓinsa. Bazawara ita ma ta ce ga zaɓinta. Kin ga kuma kowace ƙoƙari nake in zaɓo mata irin wanda take so.
To ai ka san wani abu?
Eh.
Aka ce mu ɗin ne aljannan mu dole sai kana da aure kuma a ƙasan ƙafan mijinka.
Ina ga haka ne. Haka ne. Haka ne.
To ka gani tunda Allah ya ba mu wannan rijistan free sai mu yi ƙoƙari mu karɓi certificate ɗin.
Ku fa mata kun samu dama sai dai in kun kauce daga hanyar.
To ban so daman nan ya wuce ni. Ina so ka samo min daidai ni wanda ladabi da biyayya kuma mu yi zaman amana, zaman mutunci mutuka raba.
To. Hakan. Ai ke kin yi daidai. Yanzu wannan da na haɗa ta akwai fa wanda na haɗa ta da ministan watsa agwagi ruwa. Tunda aka yi wannan abin masu ake ji.
Kuma ko agwagin bata kawo maka ko guda ɗaya ba?
Ba ko ɗaya.
Kar ka ji komai. Ikon Allah.
Dan haka ki sha kurumin. Tun daga wannan lokacin ma ni ba ko ta haɗa ni ma da mijinta ce kaga wadai kai bayan da ka sani shi ya sallar haɗa auren mu da kai. A yi masa wani abu ko sallah ya tashi a yanki yadi a ce gashi ka sa ba ko ɗaya. Amma ni ma dai Allah ya sani ina yi ne dan Allah.
To masha.
Ba matsala.
Ai so na kai ma ka ga yanzu tunda ka kawo wannan a haka ai dole ai in ringa soya maka su cinyan kaza.
Wayyo Allah na. Ni kika bani cinyan kaza ai baki min kaza ba. Ki siyo a tuku ba ki ban.
Ai bari ka ji. Kai kuma ai idan na ji daɗi
To ya zan shiga zan fita in Allah ya da in nemo miki irin wanda kika ci.
godiya nake.
Ni na gaya miki wannan magana.
Tukuicinka daban ne na musamman.
To ba komi ba ba komi ba komi.
Na gode, na gode. To Allah ya tsare, sai na ji ka kenan.
Yanzu ma nan yanzu ma ɗin nan da kika gani nan tafiya zan yi.
To ya na ga kana leƙe-leƙe ne?
A'a ai kin san ni wani sa'ilin ne abubuwan ne in yayi yawa. Ce min nan a ce min yanzu ina shawarar inda zan je ne.
Oh ke na gane sabgan ne sun yawa.
Na go bari in je gidan su Alawiya.
To shi kenan.
Yau ba komi.
Allah ya tsare. Wannan mutumin bawan Allah. Kai Allah ya biya min buƙatuna, Allah ya karɓi roƙona. Bari in shiga daga cikin nan in huta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hai. To.
Alhaji, Allah ya dare gari ya waye har za ka fita?
Gaskiya ne. Kin san shi safiya Allah yana safiya ne don a fita a nemi abin da za a ci.
Haka ne.
Kuma ita dukiya kaman gona ne sai da ban ruwa da kewaya. Duk wanda ka ɗora dukiya to sai ka sa ido ka ga ya yake da dukiyar.
Haka ne, musamman ma yanzu yanda amana yayi ƙaranci a hannun waɗansu mutanen. Amma in ba haka ba Alhaji, ai na fi son ne kawai mu zauna a cikin gidan gani ga ka kawai, ka kalle ni in kalle ka kawai mu ji soyayya.
Kallon zai yiwu ba ci kallo kuwa sai dare ya dinga hamma.
Ba za a yi hamma ba in dai gani ga ka ina kallon ka, hamman me kuma.
To shi kenan, a Ibrahim mai nama in ya kawo a raba kashi uku, kashi ɗaya a yi miya, kashi ɗaya a sa a firij, kashi ɗaya sai a soya.
Ba damuwa, yanda kake so haka za a maka. An gode. Sannu Alhaji, a dawo lafiya. Allah ya ƙara rufa.
Allah ka daɗa dafa mana asiri duniya da lahira. Kin ga dan wa'annan kuɗin da kike ganin su duk yau na same su. Kuma ma a haka ma yau kasuwar ce ta ɗan canza ba irin kullum ba. To amma alhamdulillah mun gode wa Allah, wani ma yana neman wanda ba su kai haka ba bai samu ba. Ko ba haka ba? Ko? To duk da dai ku mata an ce ka a rinka bayyana muku samu wani lokacin saboda ana gudun waɗansun ku kar su yi ma mutum wauta. To amma ki saboda yarda da hankalinki da natsuwanki zan ɗan bayyana miki. Dalili za ku iya shigo da buƙata ko kuma ba a yi muku ba, tunda shi ma namijin ba ku san me uzurinsa ba. Kai ne biyan kuɗin wuta, kai ne biyan kuɗin ruwa, kai ne abin hawanka ya lalace, kai ne ƴar uwarka za ta yi aure ko ƴar uwanki, in aka ga baka ba da wani abu sai ka ji ana zumbura baki. To Allah ka daɗa rufa mana asiri. Kin ga wannan? Riƙe wannan.
Mai gida, wannan kuma.
Da yake na mutanen Daura naira mai tan mai tan su 10. Aka dawo na kusa kusa suka ce jaka 2.
To mai gida, wannan kuɗin na mene ne?
Wannan kuɗin ki yi wa ki fara asusu. Kin san da muka je taya wani babba murna cewa ya ku yi asusu. Duk lokacin ba mu gane maganar ba. Ya ce ku yi asusu. Kawai kowa sai saki jiki. An dai ana tunanin za a ci banza kawai a asusu. Ashe mutumin. Allah dai ba mu lafiya da zaman lafiya. Saboda idan kika yi asusu suka taru, to ba so nake ki tara ƙawayenki ki zo a yi furin jama'a a yi fati ba. So nake ke ma ki tsinana wa kanki wani abu.
Kai mai gida, kana shagwaɓa ni da yawa.
In ban shagwaɓa ki ba wa zan shagwaɓa? Ai an ce in ka samu ka yalwata iyalanka su ji daɗi, iyayenka su ji daɗi, ƴan uwanka su ji daɗi, maƙota ma kar ka bar su. Amin, amin, amin. Kin ga, saboda tsabagen yarda da ke, saboda dai tunda aka gaya mana wancan maganar nan mai asusu, to ni ma fa na bi maganar an yi asusu, saboda rayuwar kullum daɗa canzawa take. Wannan kin gane su ko? Su ma ina son ki ware min guda, ni ma ki fara min asusu. Ki fara min asusu. Saboda rayuwar nan kullum canzawa take kullum. Ikon Allah. To gashi Allah ya sa na kawo shi, kuma na san in Allah ya so ya yarda za a samu fahimtar. Allah dai ya na cika wannan alƙawari.
Gaskiya ne.
Ke ma dai gashi. Fata na Allah ya sa ku samu fahimtar juna a daidaita. Liman ya ɗaura jama'a su zo a shaida.
Ah, wato dillalin zawarawa da 'yan mata.
Kai, na ji daɗin wannan magana.
Na taɓa ka da na taɓa ka da alheri.
Ba ni lamba akawun ɗinka in ma transfer, ba ni lamba akawun ɗinka in ma
Ai ni ya kamata in baka, ba kai ya kamata ka bani.
Haka ne kuma fa.
Yanzu dukkan sauran magana duk abin da muka tattauna da ita, na san dai kai mata bayani na wataƙila kuma kamar yadda kai mun bayanin ta.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Kamar yadda ne maka bayanin haka ita ma ta min, ne maka bayanin ita ma ta min bayanin. Kuma na riga na faɗa mu kowa ta ce ga irin wanda take so, namijin auren da take so. Ita ma ta faɗa, kai ma ka faɗa. To gashi duk kuma Allah ya.
To fatan mu dai a ci gaba da yi mana addu'a Allah ya daidaita al'amari.
Amin, Allah ya daidaita ainihin kwanciyar hankali ya Kuma na
Zai ma daidaita insha Allah. Sai ka zo ka ci tuwon amarya ma.
Allah kai ma wallahi. To Allah tabbatar da alheri. Abu ɗaya ne na manta shi san matarsa rasuwa ta yi. Zama na natsuwa. Ke ma ita ma ɗin hakan dai ita ma mijinta ne ya rasu. To Allah ya daidaita ku. Allah ba zaman lafiya. Ni na zo ɗaura aure.
Sai ka ji. Yanzu to kin dai ji yanda shi dillali daura da 'yan mata ya faɗa. Na san ya baki labarin ko ni waye, haka ke ma ya bani labarin ko ke wace ce. To so nake na zo magana aure ne, ba na son a yi wani ja lokaci ko a yi wa'yansu maganganu wanda za a ɗauki tsawon lokaci, ban sani ba kuma me ya ra'ayi. Yauwa.
To ai ni dama tunda ka zo min da batu ta gaskiya, ni dama ban son ɓata lokaci. Kawai abin da za a yi kawai sai ka turo magabata a san abin da ya dace.
To shikenan. To kamar yadda nake tunani in Allah da jibi zan aiko magabata a zo a yi magana a tantance komai a ajiye komai a gurbinsa a muhallinsa a yi magana kawai babu wani ɓata lokaci kawai. Ai yayi ko?
Yayi, haka ma na fi so wallahi.
Na gode. Alhamdulillah kuma haka nake so. Yawwa. Kuma in Allah ya yarda ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai a sanar da su in an ji jibi za a zo.
In Allah ya yarda zan sanar da su Umma, zan gaya musu duk abin da ake ciki.
Na gode.
Yawwa.
To na gode.
Yawwa.
A gaida mutan gida.
To godiya nake.
Gara in wuce in kike ma in ƙyale ki ki je ki huta dan ba na son ki.
Godiya nake.
To babu damuwa. A kuma ce ina gaida su.
To za su ji.
Eh.
Na gode.
Yawwa sai na sai na.
Na gode. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Godiya nake. Ikon Allah. Daidai na ga shi daga ganin shi ka ga mutumin kirki dattijon arziki. Ubangiji Allah ba mu fahimtar juna.
To, ai abin ne sai a yawa, sai a hankali. Allah dai kawo mashinshini zawarawa. Allah kawo muku mashinshini. Wato in na duba hotunan nan naku na ga tarin jirgin zawarawa da suke wannan hotunan nawa. Sai in ce to.
Dillalin zawarawa kai ne a nan?
Hajjaji Makatu.
Wato kai inda ba a zata ma nan ake kallon.
Ai ni ɗin nan da kike gani wani karan lu'u-lu'u ne a cikin juji. Ai ɗawa ki ce za ki je gida ki same ni a gida. Gaskiya in ba ƙaramin sa'a ne ma ki same ni.
To ai na je gidan ba a gaya maka ba, na je ya kai kafa ina ji 4 ne ko 5 na je baka nan.
Ai aikin san ko ɗin ne kuna da yawa kuma dambu idan ya yawa baya jin mai.
To ni abun nan tunda na kai ma hoton nan nawa na maka bayanin ga mijin da nake so irin kalan da nake so sai na ji shiru. Dilalin zawarawa ko baka ƙaunata ne?
Haba, me ya kawo maganar tsana? Hajiya Lawisa, ai ina sane da maganar ki. Ƙoƙari nake in sama miki irin kalan wanda kika ce kike so. Saboda kowace ta zo, kowa ya zo ya ce ga irin wanda yake so. In namiji ne ya ce ga irin macen da yake so ya aura, to ƙoƙari nake in ga na sama masa irin macen da yake so ya aura. Haka in ku ne matan kuka zo kuka ce ga irin namijin da kuke so ku aura, zai za ku kai sai inda ƙarfi na ƙare.
Kuma ni wanda suka zo baya baya na ma ga su nan kana samun musu. Idan ka sake wani tsarin sabon tsari ne ya kamata ka gaya min tsarin da ka sake sai in san me zan yi.
An zo wajen da nake so a na ji daɗi da Allah ya sa ke da kanki kika zo daidai gaban wannan magana. Aikin san rayuwa aka ce da hannau gara nan kuma da babu gara ba daɗi kuma a ɗauka a baya ai baya hana arziki. Arziki nufin Allah ne duk inda ya sa gaba sai ya. Eh, to ke ɗin kin ki gane irin wannan abu.
To in ka sake sabon tsari ai da ka gaya mun. Kaga da ba ma kai wannan lokacin ba. Tunda ina jin har wannan yar gidan Hajiya Kande ita ma nan ka samo mata mijin aure.
Ƙwarai kuwa yar gidan Hajiya Kande ni na sama mata miji ta aure yanzu haka suna jihar Yobe. Kuma akwai ƙawarta Fatima ita ma ni na sama mata miji yanzu haka sun tafi Maiduguri. Ko?
Ai baka da matsala. Ni baka da
Ni ban iya riko ba ne kake ce wai sai da aka zo wannan gaban wai nake abin nan. Amma ta wasa ba dariya.
Ai ni babban buri na duk wanda tace ga irin mijin da take so a nema mata. A ƙulla rahin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Baka dai manta kalan da
A haba haba haba, ina zan manta.
Ga wannan ka sa kati. An jima ka tura min abun account number ka zan maka.
To kin gani. Eh, ba matsala, ba matsala, godiya miki. Ai shi ita a rayuwa duniya da ke ganin ɗan adam zuciya tana buƙatar mai kyautata mata. Ba matsala.
Ni je ka min abun da nake so don Allah. Wannan zama gaskiya na gaji ba mashinshini. Shikenan.
Kuma in Allah ya so da zan iya yi na zan ƙara ƙwarin gwiwa wajen ganin na samo miki irin kalar wanda kike so.
To ai shi kenan baka da wani matsala.
Eh,
Samo min dai wanda zan je in huta in ɗan ji daɗi.
ba matsala.
Yara na su huta, iyaye na su ji daɗi.
Ba komai Hajiya Lawisa.
Don Allah kar ka manta.
Ba komai Hajiya, ya Hajiya taki ku.
Ka tura min account number.
Ina nan tura miki akawun nan ba?
Eh? Eh, tura min.
Zan turo miki. Zan turo miki yanzu ma ba kati ne.
To shikenan, tura min.
Eh, mulkin na Faransa suka ce ba kiredi. An ba ni cash kuma za a yi mata transfer. To kaga dai yanzu kaga baiwa Allah nan, kaga zaman nan nawa a ranjin ɗin hotunan nan ai yayi amfani. Eh, yayi amfani. Ta ƙara min ƙwarin gwiwa sai in tashi in kaɗa. A ɗora kuma daga inda aka tsaya. Eh. Ai na ji daɗi da Allah ya sa ta gane inda na dosa, amma ai ta wasa ba dariya. Kullum ke dai ya bazawari ya ake ciki ba kya kawo ungo. Yawwa. Dama waɗannan duk waɗannan hotunan shi gani suna ƙasa.
Duk wata kulawa kana bani kuma kana tarairayata. Amma matsala ta ɗaya ne wannan zawarawan da suke shigowa. Zagada-zagada ɗin nan da fara da doguwa da gajera. Kada a cikinsu ka gano wata kai min kishiya da ita.
Ina za a yi haka? Idan ma kina fargaban wannan ko kina jin wannan kokwanton wannan abu a zuciyarki, ki daina ji. Dalili ɗin idan da za a yi haka da zan yi hakan da tuntuni an yi. Ai jiya ba yau ba. Kuma abin da ya koro ɓera da karami ya afka wuta ai kin san ba ƙaramin abu ba ne. Abin ramin ya fi na wutan zafi.
A'a mai gida, ku fa mazan nan ba ku da tabbas.
In dai kika ji ana wai namiji ba da tabbas, mace ta buɗe baki tana namiji ba da tabbas, to ita ma ba ta da tabbas. Ba wai na ce ke ba ki da tabbas ɗin ba. Ke kina da tabbas a gare ni, ni ina da tabbas a gare ki kima. Amma ni ina gaya miki wannan magana ne hakan ba za ta faru ba.
To, yanzu me kake so in dafa maka?
Saboda ga acici ko? Kin mai da ni acici ko?
Kai dan na san ka fi son abu biyu, ko ɗan wake ko dambu.
Yawwa 'yar gari. Sai a zabga masa manja. Kin san yaji ban cika cin sa ba, sai a yi a tanadi magi a ije shi a gefe. Kamar yadda dai kika saba.
To shikenan, yanzu ban ga ta zama, bari in tashi in shiga kicin ɗin nan in yi maka.
To yauwa. Ni kuma yanzun nan zan zagara akwai wasu hotunan wasu zawarawa da zan karɓo in ɗora shi a nan. Akwai hoton bazawara Lubaba ta ƙanwar Hajiya, ina samowa shi ma zan maka shi a nan. Yanzun nan ta ce min dan Allah in na fito in zo gida in karɓa. Ba wai ka kasa zuwa nan ɗin ba ne saboda dai in na bi ta hanya in je in karɓa.
To bari in tashi.
Kin ga daga nan sai in samo kukumba da karas. Uwar gida, Allah bar mutane. Ki daina sa wannan ma abin a ranki. Duk wa'annan kina ganin ai abin da ya koro da tsera daga rami ya afka wuta to ba ƙaramin abu ba ne. Haka kawai na yi shigar daji ba zakar sai na dawo.
Dillalin zawarawa. Wayo.
Ok, uwar gida. Inda na fito zan fita. Abin da nake so in sani, me zan to maki da shi wanda kike sha'awa?
Mai gida kenan har ka ɗan ban dariya.
Allah?
To ai ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Ko?
Gaskiya.
Wannan maganar taki na ji daɗinta, kuma wannan kallon naki ba zan gushe ba sai na cire gilashi. Allah, Allah mai gida.
Allah mai gida.
Dan in kalle ki kuma in saurari abin da kike faɗa saboda kan na tafi na sha'afa.
Shi kenan. Godiya nake.
Yanzu kuma sai na ji daɗi da kika yi murmushi. Saboda sai na ji hankalina ya kwanta. Kai, wannan mutum Allah ya ma albarka.
Amin ya rabbi.
To kuma na fahimci me kike so. Ba Allah ba zan siyo wanda zan yi asarar kuɗi na kike ci ba.
Allah ko?
Sai mai daɗi zan so.
Ko me ka kawo ya yi min.
Ko?
Gaskiya.
Ba zan manta ba, akwai wani mutum Mai sai da ruwa a kasuwa, amma a kula ta kula irin ƴar ƙaramar nan.
To.
Sai yake cewa idan ka shiga kasuwa ka ci abu mai mai ko ka ci abu mai daɗi, to ka zo ka kula da kula. Kamar yadda kike kula ni, ni kuma zan kula da ke. Shi ne Allah, kin ban abinci mai daɗi na ci, dole ne in kula ki da abin da kike so.
Allah.
Kin san ni a matsayina na ma'aikaci, duk wata lalle zan karɓi albashi. To kin ga ko dole ne in siyo abin da za mu ci daga lokacin da na karɓi albashin nan zuwa lokacin da zan kuma karɓar wani.
Gaskiya ne.
In ji yadda ke daɗi. Kin san fa na sha wuya kafin na same ki. Ai me abin nan wannan mutum na gode masa. Ya iya zaɓi. Da dai na ɗan wahala kuma ya fuskanci irin wahalar da na sha. Sai dai fata na da addu'a na Allah ya bar mu tare.
To ai mai gida ba ka san wani abu. Ai da kulawa ba abin da ba za ta saka ba. Ai yanzu kawai bari in mana tuwon shinkafa, miyar riɗi da irin manya-manyan kifin nan irin na Legas.
That's very good. Zan ji daɗinsa tunda kin ga abu ne wanda lalle nake da buƙatarsa.
Shi kenan an gama.
Tunda daman we have komai a cikin stew, kawai ki ɗauka a dafa shi ya zama to an dafa yanda za mu ci mu ƙoshi har mu ba wani.
To, kaza you want to go now. Sai addu'a.
To shi na
Allah ya tsare gabanka ya tsare bayanka. Allah ya haɗa ka da mutanen arziki.
Thank you.
Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da masu bayarwa ba masu ƙwacewa ba.
Thank you very much.
Bye bye.
Thank you.
Bye.
Bye.
Bye bye. Take care.
Yawwa. Thank you very much.
Bye bye. Bye.
To dai gashi Allah ya sa na kawo miki Alhaji Falalu. Kuma buri na dai kin san kin gaya min irin wanda kike so in kawo miki. Irinsa ne ko ba irinsa ba ne? Kin san ni ba na kwai na sai da zakara. Alhaji. Sai kai ma sai in ma farko ko a yi ta ta ƙare ramammiya zagi ma. Ita ce nan ko ba ita ba ce?
Ita ce wallahi.
Ka arafa kura ne da fatan akuya.
Gaskiya ne. Wallahi irin kalar da nake so.
To shi ke.
Eh.
Lawisa. Hajiya Lawisa, ga Alhaji Falalu.
Ba abin da zan ce maka a rayuwa. Sai dai Ubangiji Allah ya biya maka da gidan aljanna.
Ni dai tunda Allah ya sa Alhaji Falalu, ni dai iya sani na da kai na san kai mutum ne mai magana ɗaya.
Kai ɗaya.
Kuma kin ga wannan ba halan ke gani in ya ce zai yi zai, in ya ce ba zai yi ba ba zai ba. Kuma in dai maganar aure ne shi ma fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Billahi lazi. Eh.
Wannan a da sanin da ne masa in ya aure sai ya ba mace kyautar mota. Akwai auren da ya ma ƙarshen ta ma sai da aka zuba kayan auren a mota ya ce a riƙe, ita ma mota a lefe take. To fahimci juna Alhaji.
To shi ke.
Na kuma san za a fahimta.
Ma fi.
Ni eh miskila katar.
Eh.
Ka tuna min da Saudiya.
Allahu akbar.
A can fa muka fara haɗuwa da shi. Ya je ɗawafi, ni ma na je ɗawafi. To ku fahimci juna.
Kar ka ji komai.
Ba ku yi Alhaji.
Kar ka ji komai.
A tashi lafiya.
To masha Allah.
Yawwa.
Madalla.
Gode, ka huta gajiya.
Ba komai.
Wato Hajiya Lawisa, gaskiya na ga abin da nake so. Don tun da ya nuna min hoto, na ji gaskiya zuciyata ta gamsu. Birnin zuciyata ta karɓi wannan saƙon. Kuma na zo na ga zahiri ba hoda ba ne, zahiri ne, gaskiya ne. Amma fa ni da gaske nake.
To ai ni ma da gaske nake, Alhaji.
To ai ni ko yanzu kika ce a fito a ɗora, a shirye nake.
Wallahi tunda dai na ganka ka gani, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Sai da akwai wani hanzari ba gudu. Yana da kyau mu zo na mu fahimci.
Fahimtar juna kuma Alhaji, kamar yaya?
Eh, abin da nake nufi a nan, kin san shi sha'anin aure ba sha'ani ba ne na wasa. Kuma aure ana yi ne ko ka binne ta ko ta ta binne. Yana da kyau mu fahimci me kike so, me ba kya so. Yana da kyau ki fahimci me nake so, me ba na so. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, haka ne. Insha Allahu ma tunda dai ka zo ka ganni na ganka, in Allah ya yarda aure kaman an yi an gama.
Masha Allah. To ni zan tafi, akwai wani saƙo da na zo miki da shi. Mu je mota zan baki.
A'a ƙawata, kwana biyu kin ɓuya. Ke ko zuwa leƙo mu ɗin nan ma ba ki yi, kin yada zumunci kwana biyu.
Kin san ku matan auren nan ne sai a hankali. Yawan shige da fice a gidanku yanzu ana samun matsala za a iya cewa wance ce.
Kin san mijina ba zai taɓa yi miki wannan zargin ba. Dan za ki kashe mun aure, ba zai taɓa ba.
Haka ne. To ya kike fama da matsalar shige da fice?
Shige da fice kuma? Suwa?
Wannan 'yan zaurawan da suke shigowa gidanki.
Au. Wallahi alhamdulillah.
Ba za ki san matsalar su ba. Ai ni zuciyanki mamakin sa ma nake. Zuciya kamar na namiji? Haba. Ni an isa min irin wannan abun? To.
Zuciyar to ikon Allah. Wai ƙawata, me yake faruwa? Kin san mu aminan juna ne, kawai ki fito ki gaya min me yake faruwa. Ba ma ɓoye wa junanmu sirrinmu.
Za ki ce ba ki san abin da yake faruwa ba kenan.
Ta ya zan san me yake faruwa?
So, ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Duk sintirin da ake miki a cikin gida a shiga a fita. Amma dai gyara kayanka ba zai zama sauke maraba ba.
Oh, matsala ne na ga taimako yake yi, matsala ne don suna sintiri?
Kuma ki sani, ina so hankalin mai saran kaba ya koma garin.
Don Allah ƙawata, ki fito ki baje min maganar nan a faranti, ni ba na gane wannan Hausa Hausan nan, ba na ganewa wallahi.
Wannan ba habaici ba ne. Kin san komai akan waɗannan zaurawan da ke shige da fice. Ke dai ki ma kanki karatun ta nutsu.
Shi yasa aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai kuma ka shafa wa naka ruwa.
In kuma ba haka ba, kina ji kina gani za ki ji kiɗan General a sama. Ni dai na gaya miki shawara nake baki. In kunne ya ji, to jiki ya tsira. In kuma kin ki, wata za ta aure miki miji kina ji kina gani.
Amarya fa kika ce. Ke ƙawata, ki daina min irin wannan, wallahi ba don ina ƙaunar ki ba. Duk wacce ta zo wai ta ce min wai ana min wannan, duk da dai kin zo kin kawo min wata shawara ko, wallahi ba na son kishiya, don ni in aka yi min kishiya wallahi zan iya mutuwa. Gaskiya zan ɗau mataki a kan wannan magana. Na gode ƙawata da kika zo kika bani wannan shawara. Don na san ba za ki taɓa bani shawara gurguwa ba. Zan ɗau mataki a kan wannan maganar, zan taka wa abin birki. Na kuma fahimci wannan maganar taki abin dubawa ce. Ba komai, na gode, zan wa tankar hanci.
Bari ki gani in tashi in wuce.
Kai ƙawata, daga zuwanki? Ki bari mana in tashi in dafa mana abincin mu sha mu ci mu ƙoshi mu ɗora da fira.
Sai da na yi ƙal na zo, yanzu dai kawai.
A shi kenan, to yaushe za a samo mana ɗan angon mu sha biki?
Kina nan za ki ji.
To Allah ya kai mu
Ki ga an wasu.